Fanfajarat min husnata ashrata aina, sai ga idanu guda 12 na ruwa sun tsatsage, dutse ya kece, duk sun fito. Kada alima kullu unasin mashrabahum, kowace al'umma ta gane inda za ta sha. Dangin gidan Yaqub su 12 ne, Annabi Yusuf da sauran yan uwansa. Kowane gida cikin mutum 12 ɗin nan ana ƙirga ta a matsayin kabila mai zaman kanta cikin kabilun Yahudawa. Da haka da aka tashi fitar musu da idaniyar ruwa, sai aka fitar da idaniya 12 dan kar wani dangin wani gida su yi turmutsutsu da dangin wani gida wajen shan ruwa din. Shine kada alima kullu unasin, kowane dangin gida, kowane family sun san wurin shan ruwansu, ba sai sun yi turmutsutsu da yan uwansu ba, ba sai an yi layin bokitai da gare wani da je da jarka da jarka ba. Kada alima kullu unasin mashrabahum, kulu washrabu min rizqillah, ku ci kuma ku sha daga arzikin Ubangiji. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, wato kar ku yi barna a ban kasa, mufsidina kuna masu barna, wato kar ku yi barna a ban kasa kuna masu barna. A nan gurin haka aka faɗa. Amma cikin suratul Araf, fambajasat min husnata ashrata aina, fambajasat a nan gurin famfajarat. Waɗansu malaman suka ce al-infijar wato shine bubbugowar ruwan yana fitowa ana ganin sa, amma al-inbijas ba bubbugowarsa ba ne, bayyanarsa a fili bayan ya riga ya fito. Fambajasat wato bayan ya riga ya fito, famfajarat lokacin da yake hudowa daga cikin idanun ruwa din, daga cikin marmaro na ruwa din yake fitowa, shine al-infijar, dan dutse yana tsagewa ne yana fitowa. Amma can inbajasat ya riga ya fito ya taru kenan. Shi yasa sai Alqur'ani ya tara guda biyun. Waɗansu malamai suka ce dukkan su ma'anar su ɗaya, amma dai littanwi'i ne, tanwi'il ibarat. Alqur'ani yana canja salon magana, a nan ya ce kaza, a nan ya ce kaza, kalmomi guda biyu masu tarayyar ma'ana, amma saboda in da za a maimaita maka sai ka ji akwai maimai, amma nan a ce fanfajar, nan a ce fanbajasar, sai ka ji akwai wani sabon labari. Ko yaya an dan ƙara wa kamus ɗinka na larabci faɗi, an gane ko? Ɗaiɗaikun kalmomi da kake da su sun ƙaru a cikin vocabulary ɗinka. To wannan shine hikimar fanfajarat fanbajasat min husnata ashrata aina qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah. A can gurin ba a yi maganan kulu washrabu min rizqillah ba, kawai ana cewa qad alima kullu unasin mashrabahum, sai aka ce wa zallalna alaihim al-ghamama wa anzalna alaihim al-manna. Sai suka ce shine dangantakar kulu washrabu da fanfajarat, an gane ko? Domin sun nemi a shayar da su ruwa. A nan Musa ya roƙi Ubangiji, Allah ce ɗauki sandarsa ya doka, ruwan zai fito. Lokacin da ruwan ke fitowa, ai lokacin ne suke da buƙatar su sha shi, sai aka ce kulu washrabu. Amma bayan ya fito ya taru, fambajasat min husnata ashrata aina, kowa ya san dai wurin shansa, ba kuma sai an ce kulu washrabu ba, ya riga ya taru. Ina fata an fahimta hikimar da suka faɗa kenan su malamai din. Kulu washrabu min rizqillahi wala ta'asaw fil ardi mufsidin. Sai Allah ce
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wa idh qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu kan ba za mu iya haƙuri akan abinci ɗaya ba. Da haka fad'u lana rabbak, roƙa mana Ubangijinka. Wasu su ubangijin ba nasu ba ne. Ka roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana mimma tunbitul ardu, ya fitar mana daga cikin abin da ƙasa ke tsirasuwa, min bakaliha, na wato ainihin kayan miyarta, Albaqal shine dukkan dangin ganye da ake miya da shi, kamar alayyahu, kamar abin nan da sauransu. Wa qithaiha, da gurji, da kuma dukkan dangin ƴaƴan duma, banda gurji kabewa ta shiga ciki, kankana ta shiga ciki. Wa fumiha, da yawa cikin masu tafsiri suna fassara fum da cewa ita ce alkama, waɗansu kuma suna fassara shi da tafarnuwa, shine fum. Wa adasiha, da kuma adas, wa basaliha, da kuma albasa. Kaji dan Allah, mutanen da aka ce zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, wayan suke nema ba su albasa da tafarnuwa. An sauko musu da 'ya'yan shila daga sama su kama su, ba sai sun je su farauta ba, su kama su yanka su gasa ko su yi farfesu ko su yi meye, duk su ci su more. Wai a ba su tafarnuwa, a ba su albasa, wai kuma wa a ba su gurji. Wasu ba za su iya haƙuri akan abinci ɗaya ba. Lan nasbir ala ta'amin wahid. Wato dan an nuna maka wato taurin kai irin na Bayahudi. Mu abin da muke so kenan, ka faɗa masa ya fitar mana da wannan. Qala, sai Annabi Musa ce, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Ko a riƙa musayar abin da yake mai ƙarancin daraja a madadin wanda yake mai girman daraja? Wato ku nemi a baku abin da yake darajarsa ƙasa take, shine tafarnuwa da albasa da waye da waye, ku ƙyale 'ya'yan shila, ku ƙyale abin nan almanin da aka ce ana saukar muku. Yanzu wannan shine abin da kuke nema. Ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum. Idan haka ne sai ku tafi garin Misra, ku koma can inda kuka fito. Fa inna lakum ma sa'altum, abin da kuka roƙa ɗin nan akwai shi a can, da tafarnuwa da albasa da gurji da waye, ku je za ku samu a Misra. Wato wannan ya tuna mun wani abu. Wani malamin mu, wani ba Misri, ya karantar da mu a Kano. Yana daga cikin ayoyin da yake kafa hujja da su akan falalan Misra wannan ayar. Yace gashi ma a cikin Alqur'ani Allah ya ce ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum, duk abin da kuka roƙa akwai shi. Nace to menene aka roƙa? Albasa fa da tafarnuwa da gurji. Kuma ma wa ya ce maka Misra ta yanzu Egypt ita ake nufi da wannan ayar? Dan an ce Misran bitanwini. Misra ta yanzu kuwa akwai alamiya cikin ta, ba za a ce Misra ba. An gane ko? Inda aka yi nufin ta sai aka kawo ta a matsayin mamnu'a min as-sarf. An gane ko? Bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah. Bi Misra ba a ce ba bi Misrin. Ana an ce Misran. Idan an ce Misran da tanwin, wato yana nufin kowane gari, ku je kowane birni za ku samu wannan, ba wani abu ne da sai an sha wahala. Sai zanto Misran ɗin yana nufin dukkan wata maraya, dukkan wani gari. In dai albasa ce da tafarnuwa, Allah ya yada ta a duniya, ko ina ana samu, akwai a ƙasashen Laraba, akwai a ƙasashen Hausawa, akwai a garin Kanuri, akwai duk inda ka je dai albasa da tafarnuwa ko wani kayan gabas ne da sai an yi fataucin sa daga wata ƙasa. Sannan da aka ce ihbitu Misra, na ce masa a karo na biyu, al-hubut shine al-intiqalu min alin ila asfal, wato tashi daga wuri maɗaukaki zuwa wuri mafi ƙarancin daraja. Da Allah ce ihbitu Misra, in mun ɗauka Misran ka ake nufi, to Allah ya so ya mana uquba ne, ya ɗauke mu daga wurin da yafi daraja zuwa ga wuri mai ƙarancin daraja. Dan atastabdiluna allazi huwa adna allazi huwa khair, sai ya shigo. Wa duribat alaihim az-zillatu wal maskanatu. Ubangiji ta'ala ce an wajabta ko an lizintar da kaskanci a kansu, wal maskanatu da talauci, su Yahudu. Wato suna cikin kaskanci, suna cikin talauci. Don Allah ce wa ta'azzana rabbuka ba'athan alaihim ila yawmil qiyamah man yasumuhum su'al azab. Ubangiji ta'ala ya riga ya ba da shela cewa zai ta turo wa Yahudawa wanda zai gana musu mummunar azaba har zuwa tashin kiyama. Da haka a tarihin su wahala suka yi tasha a cikin rayuwa. Tun sarakuna na da, tun kafin ma bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da manzon Allah ya zo ya kori Banu Qurayza, ya kori Banu Qainuqa, aka kori wane ne, aka dammara su. Lokacin Umar dan Khattab aka kore su gaba ɗaya daga cikin Jaziratul Arab. Lokacin Salahuddin al-Ayyubi aka karkashe su, aka yi musu kaza, har zuwa lokacin Hitler a yaƙin duniya na biyu ya karkashe su, ya musu azaba. To haka Allah ya alƙawli la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah man yasumuhum su'al azab. Tunda har manzon Allah ya bayyana cikin hadisi ingantacce, kiyama ba za ta wuce ba har sai an gwabza yaƙi tsakanin musulmai da Yahudawa. Ba Yahude musulmi ya biyo shi ya gudu ya ɓuya a bayan dutse ko itaciya, dutsen nan ko itaciya ya kirayi musulmi ya yi magana, ya Abdallah, ya Muslim, ta'al wara'i yahudiyyun faqtulhu. Ga ba Yahudi a bayan na zo ka kashe shi. Manzo Allah bai nan cikin hadisi ya ce itaciya ɗaya ce Ba za ta fallasa Yahuda ba, ita ce itaciyar algarqat. Da haka yanzu Yahudawan da suke yan kama wuri zauna a Filistin suke dasa wannan itaciyar dan gaskata manzon Allah cewa wannan itaciyar ce kadai ba za ta yi abin nan ba. Mu mun kasa gaskata manzon Allah cikin wannan alƙawarin da ya mana, ballantana mu yaƙe su. Hadisin yana nan tamfar rana lokacin azhar, ingantacce, ba wani abin nan ba, la gubara alaihi aslan. Shine duribat alaihim dhillatu wal maskana, wato kaskanci da talauci na tare da su. Ko da yanzu kana ganin da wadatar kuɗi a hannunsu, gaba ɗaya economy na America yana hannun Yahudawa, media kafar watsa labarai tana hannun Yahudawa, bankuna suna hannun Yahudawa, har yanzu akwai talaucin zuci, domin manzo Allah ce alghina ginan nafs wal faqru faqrun nafs. Yahudawan da suke hijira daga Rasha suke zuwa a kori Falastinawa a zaunar da su a wajen, suna cikin talauci, suna cikin wahala, duk da kuɗin da ƙasar take hannunta, saboda kuɗin duk suna kashe su wajen ƙirƙiro makamai don su yaƙi Laraba ko don su yaƙi musulmi. Saboda haka ana cikin wahala, ana cikin kaskanci. Duribat alaihim dhillatu wal maskana, kaskancin nan da talauci yana nan yana bin su. Ko da kaga wani lokaci sun dan numfasa sun riƙe makogaran tattalin arzikin duniya, wannan wani hutu ne ko ka'ida ce ta Alqur'ani, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za a zo wata rana kuma a sake karya su, su sake komawa a siffar da Qur'ani ya lazantar musu da ita, az-zillatu wal maskanatu. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, wa ba'u za su komo bi ghadabin min Allah, da fushin Ubangiji ta'ala. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, hakan ya faru ne dan sun kasance suna kafirce mu ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyyina bi ghairi al-haqq, kuma suna kashe annabawan Allah bi ghairi al-haqq, ba tare da gaskiya ba. Zalika bima asaw kanu yatadun, hakan yana faruwa ne saboda sabo da suke da kuma ƙetare iyakar Ubangiji da suke yi. Lafazin wa fumiha, idan mutum ya duba cikin tafsirai da dama zai ga ana tafassara fum da cewa ita ce alkama. Kuma ko da riwaya da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid duk suna tabbatar da haka. A haka ne ta fassara ta a tsawon shekarun da na ina tafsiri, har ya zuwa cikin watan Afrilun da ya wuce na wannan shekara ta 2002. Ina jami'ar musulunci ta Madina bayan an kammala aikin haji, na daɗe a can wurin kafin in taho, don lokacin daga Sudan na je aikin haji. Sai wani abokin da muka karatu tare, mutumin Mali, ya gama PhD ɗinsa akan tafsiri. Aka sa ranar da zai defending ɗin kansa, sai muka je muka zauna. Ya kamata in tafi, amma na zauna in yi masa kara don mu ji me za wace waina za a toya a wajen. To yana daga cikin kalmar da aka tattauna a cikin tafsirin, kalmar fumiha. Malamai guda biyu ne waɗanda suka yi masa munakasha. Daga cikinsu akwai Dr. Fahad Rumi, wanda malami ne a jami'atar Riyadh, jami'atar Imam. Akwai kuma wani malami, na manta shi, ƙwararre ne cikin tafsiri, yana kulliyar mu. Malam Abu ya kai kwanan nan ka zo, kila zaka tuno shi. A ban Hikimar Bashir shi yayi ishrafin risalar, shine ya zanto supervisor. Eh, yawa Barrak, jazakallahu khairan. Kai da dumudumin kaga shi daga Madina yake da dumudumin sa bai huce ba. Dr. Barrak wato ya tsaya akan wannan kalmar, ya ce ko da an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, ko da an rawaito daga wani ne, fum ba alhinta bace ba. Yace dukkan kamus din da zaka duba na Larabci ana fassara fum ne da ita ce wato asum, tafarnuwa. Yace na yadda sanadi ya inganta Abdullahi dan Abbas ya faɗa, amma ai ba yayi isnadin maganarsa ba ne cewa manzon Allah ne ya faɗa. Ijtihadin sa ne ya fassara fum da cewa ita ce hinta. Amma a ka'idar Larabci duk kamus din da za ku koma za ku samu fum wato asum kenan, tafarnuwa kenan. To a yammacin yau kuma yana duba cikin littafin At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, sai ya fito da abin gwari-gwari, ya ce dama Larabawa, waɗansu daga cikin kabilan Larabawa sukan canja fa'un sa'un da fa a madadin asum, sai suka ce me alfum. Kaga sa'un an canja ta ta koma fa. Sai ya ce sukan ce jadaf a madadin jadas, yakhrujuna min al-ajdasi. Jadas ba guda ɗaya ba kenan bisa, waɗansu Larabawan sai su ce jadaf bil fa, sai abin ya ƙara fitowa fili. Da haka dai fassara shi ne da tafi dacewa da harshen Larabci shine fum ana nufin tafarnuwa, wato ba alkama ba, ko da kaga wanda suka fassara alkama haka. Haka at-Tashil li ulum at-tanzil na Ibn Juzay al-Kalbi shi ma wannan ya fara gabatarwa kafin ya kawo sauran zantuka. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Sai Allah ce
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da kuma waɗanda suka riƙi yahudanci, wan nasara, da kuma waɗanda suka riƙi nasaranci, wasabi'in, da masu addinin sabi'awa, wato waɗansu mutane ne masu bautar taurari. Man amana billahi wal yawmil akhir, cikin wannan jeri dukkan wanda ya jaddada imaninsa da Allah ya kuma yi imani da ranar ƙarshe, wa amila salihan, ya kuma yi aiki na gari, falahum ajruhum inda rabbihim, to lalle suna da ladan su a wurin ubangijin su, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala khawfun alaihim, babu jin tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba a ranar tashin kiyama. Innal ladzina amanu, mummune kenan, wal ladzina hadu, Yahudawa kenan. Lafazin yahud ko lafazin Yahuda, lafazin yahud da ke cikin alqur'ani ko hadu, wa min allazina hadu wa ala allazina hadu harramna kulli dhi dhufur da ake maganar su, wato yana koma zuwa ga asalin at-tahawud, wanda shine at-taharruk. Lafazin at-tahawud shine at-taharruk, domin kanu yuharrikuna ru'usahum inda qira'ati at-taurat, san kasance suna jijjiga kansu lokacin da suke karatun at-taura, suna jijjiga kai haka, suna jijjiga kai, sai aka ce musu yahud, yani yataharrakuna fi qira'ati at-taurati. An fahimta ko? Da haka wani malami yayi littafi kwanan da yake cewa karatu da mahaddata Qur'ani suke suna jijjiga kai haka bai dace ba, dan koyi ne da Yahudawa. Ko yanzu ko aka nuna su a talabijin za ku ga suna haka, suna jijjiga kai, suna ta yin haka wajen karatun littafin su. To amma ya za mu iya hana kanmu, sai mun yi jihadi kenan ko malam abin akwai. To shine abin da Yahud ke nufi, motsa kai lokacin da suke karatun abin nan. Waɗansu suka ce a lafazin hadu wato ainihin min qawlihim inna huduna ilaik, lokacin da suka ce huduna ilaika, mun shiri zuwa gare ka, haka waɗansu malaman suka faɗa. Waɗansu suka ce a yahud asalinsa suna dangantuwa ne da gidan Yahuza, to sai aka canja zalun ɗin ta koma dal ta zanto yahud, sannan kuma aka shafe alif ɗin a madadin Yahuda sai ta zanto yahud, an shafe alif ɗin. Haka waɗansu malamai suka faɗa, duk dai ƙoƙarin mayar da asalin kalmar zuwa ga menene asalinta. Wannan sara kuma wato ainihin kirista kenan. As-sabi'in kamar yadda muka faɗa, masu bautar taurari. To a nan gurin haka aka faɗa, an jera amanu, sannan hadu, sannan annasara, sannan as-sabi'in. As-sabi'una ne a ƙarshe. An fahimta ko? Amma idan muka koma cikin suratul Hajj, innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabi'ina wan nasara wal majusa wal ladzina ashraku. Ko ba haka ba? Sai aka fara gabatar da nasara, sannan sai aka fara gabatar da me? As-sabi'in, sannan nasara. Ana aka fara gabatar da nasara sannan sabi'in. Ina fatan kuna fahimta. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabi'ina wan nasara wal majusa wal ladzina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al-qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Anan gurin ko innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabi'ina. A cikin suratul ma'ida fa, innal ladzina amanu wal ladzina hadu sami was-sabi'una wan nasara. Aka fara ambatan as-sabi'una sannan ce kuma an-nasara, amma sai aka ce as-sabi'un. To shine malamai suka ce ayar da ta gabatar da as-sabi'in akan nasara, wato an lura jerantuwarsu ta fuskar tarihi, sai da sabi'una suka zo a tarihi kafin nasara suka zo. Ayar da ta gabatar da an-nasara sannan ta ambaci as-sabi'in kamar nan cikin suratul baqara, abin da aka lura shi ar-rutuba, wato matsayi, tunda nasara duk da cewa kafirai ne amma ashabu kitabin samawi, as-sabi'una kuma laisu ashabu kitabin samawi, ba su kasance ma abuta wani littafi da aka saukar a sama ba. Amma dukkan sa a nan gurin ba shine hakikanin sirrin ba, hakikanin sirrin tanwi fil kalam. Ubangiji ta Allah na gabatar da wannan a nan, ya gabatar da wancan a can gurin dan nau'anta zance da kuma salon magana. Gaba ɗaya sai aka nuna wato man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Dole sai an samu imani cikakke da Allah. Wanzo su akan yahudanci ba zai wadatar ba, Wanzuwar su akan kiristanci ko nasaranci ba zai wadatar ba, ballantana kuma sabi'anci, sai sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe, sannan kuma sun aikata aiki na gari, to sannan ne sakamako zai zo, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ce.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Wa iz akhadna mithaqakum, kutuna lokacin da muka riƙe alƙawalinku ku Yahudawa, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka ɗaukaka dutse a saman ku, in har ba ku yi imani ba za mu rufto muku da shi, muka ce ku zo ma atainakum bi quwwa, ku riki abin da muka turo muku da shi, muka aiko muku da shi, bi quwwa, da ƙarfi, riko na imani, riko na aiki, kar ku canja, kar ku musanya. Wazkuru ma fihi, kuma ku tuna abin da ke cikin sa na umarni da hani, la'allakum tattaqun, ku tuna hakan ta hanyar yin aiki dan ku zanto masu takawa. Ku tuna lokacin da muka yi haka. Wato Ubangiji ta'ala ya sa mala'iku suka ɗauko dutse cewa in ba su yi imani ba za a sako dutsen a kansu, shine wa iznan taqanal jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atinakum biquwwa ila akhirih. Thumma tawallaytum min ba'd zalika, daga baya kuma sai kuka sake juya baya kuka kafirce min ba'd zalika, bayan ku da kun yi imani. Falawla fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalar Ubangiji akan ku ba da rahmarsa, lakuntum min al-khasirin, ai da kun kasance cikin hasararru, wato cikin halakaku waɗanda za a rubuto da
علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Ubangiji ta ce walaqad alimtum allazina atadaw minkum fi sabti, haqiqa ku Yahudawan yau kuna da labarin waɗanda suka yi ta'addanci a cikin ku a ranar Asabar. Fa qulna lahum, muka ce da su, kunu qiradatan khasi'in, ku kasance qiradatan birrai, khasi'in kuna kaskantattu wulakantattu. Faja'alnaha, sai muka mayar da wannan azaba da muka yi musu ta zanto nakalan, azaba ce ta uquba, lima baina yadaiha, ga abin da ya gabace ta na zunubai da suka yi, wa ma khalfaha, da kuma abin da ya shafi zunubin wanda saboda shi aka halakar da su, wa mau'izatan, kuma ta zanto wa'azi ne lil muttaqina, ga waɗanda suke masu takawa. Wato lima baina yadaiha, dacin sun yi laifuka da dama kafin laifin da suka yi na ranar Asabar, wa ma khalfaha shine laifin da suka yi na ranar Asabar din, laifin da suka yi. Wato sai aka hada laifin da suka yi da laifin da suka yi na ranar Asabar, aka saukar da uquba ɗaya a madadin dukan waɗannan laifukan, sannan kuma dan wannan uqubar ta zanto wa'azi ga wanda zai zo baya. To a nan cikin suratul Baqara an kawo wannan kisa a jumlace cikin aya biyu kadai, amma cikin suratul Araf an faɗaɗa ta, wato cikin suratul Araf, was'alhum anil qaryati allati kanat haduna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida qalu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma nasu ma zakiru bihi ila akhirih. An gane ko? Wato a can gurin abin da ayoyin suke nunawa, mutane ne daga cikin Yahudawa, waɗansu malaman tafsiri suka ce sun yi zamani ne da Annabi Dawud, waɗansu malaman tafsiri kuma suka jingina su zuwa ga wani zamanin daban. A taƙaice dai sun wuce ne a wani zamani na tarihi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya haramta musu kamun kifi ranar Asabar. To sai Allah ya jarrabe su. Ranakun da ba na Asabar ba, idan mutum ya je kamun kifi da kyar zai samu, sai ya sha wahala. Amma ranar Asabar ko sai ga kifaye akan ruwa. Iz tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, kifaye sai su zo a ranar Asabar ga su a fili a saman ruwa, kana kallon kifi yana yawo akan ruwa. An gane ko?
Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranan da ba Asabar kuma kifi baya zuwa. Kazalika nabluhum bima kanu yafsukun, haka muka jarrabe su saboda fasikancin su. To me zai faru? Sai shaidan ya zo ya koya musu wata dabara, ya ce kamun kifi ne aka kama ku ranar Asabar. To yanzu abin da za a yi, tun da ranar Asabar kifaye suke taruwa, ku haƙa wani ƙaton rami a gefe ɗaya, sai ku yi wata magudanar ruwa daga wannan babban ramin ko babban teku da kifaye suke. Da kifaye sun fito ranar Asabar, sai ku shiga cikin ruwa ku yi ta kora su, suna bin ruwa suna shiga wancan ramin ƙarami, sai ku datse su. Ranar Ladi da safe sai ku kama kayan ku. Kaga shikenan dai ba ku kama kifi ba ranar Asabar kenan. Wato dai irin abin nan cewa jaba ba zan ci ki ba amma zan sha roman ki. Me aka yi ba gara ka tuna mata ba da ka sha romanta. Waɗansu malamai suka ce a'a, yadda suke yi zuwa suke da irin raga ta kama kifi, an gane ko masu ta kama kifi, sai su zo dan kifayen sun fito sai su tattare su gaba ɗaya a cikin ragan, su tattare su a cikin teku su kulle bakin. Kaga dai washe gari Lahadi ba za su gudu ba, Lahadi sai su zo su fito da wannan komar daga cikin kifi. Kowanne dai suka yi ɗaya ne. A taƙaice dai sun yi amfani da wata hila wajen kaucewa umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. To da suka samu kansu a wannan hali sai garin ya zama kashi uku. Kashi ɗaya sun bi wannan tsari da shaidan ya musu wahayi a kai. Kashi na biyu suka ce gaskiya bai kamata ku yi wannan ba, idan kun yi wannan daidai ki da kun kama kifi ranar Asabar. Kashi na uku suka ce mu ba za mu yi ba, mu kuma ba za mu hana su ba. An fahimta ko? Waɗannan suka yi taiwa waɗancan wa'azi, suka yi musu wa'azi ba su ji ba. Ƙarshe suka je suka yi, waɗancan kuma suka yi shiru. To daga ƙarshe Ubangiji ta'ala madaukakin sarki ya jarrabe su da azaba, yasa aka mayar da su birrai. Qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Sannan da azabar ta zo, Allah madaukakin sarki yake cewa falamma nasu ma zukiru bihi anjayna allazina yanhauna anis su. Waɗanda suke hana laifin, waɗanda masu wa'azin, masu gargaɗin, da azaba ta zo Allah ce sai muka tsamar da su, azaba bata shafe su ba. An fahimta ko? To waɗanda kuma su ba su hana ba kuma su ba su yi laifin ba, sai aka yi shiru ba ce komai a kansu ba. Amma waɗanda su ko suka kama kifin, tabbas azaba ta kama su, dan an ce kunna lahum kunu qiradatan khasi'in. Dan haka sai malaman tafsiri suka yi saɓani dangane da wancan kashi na uku, wanda su ba su hana ba kuma ba su yi ba. Waɗansu suka ce su ma azaba ta shafe su, da haka aka yi shiru a kansu. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, ba a kama su da azaba ba dan ba su yi laifi ba, sai dai kuma ba a ambace su ba wajen tsamarwa saboda ba su da matsayin da za a ambace su. Wato la lahum wala alaihim, su ba su cancanci zargi ba, sannan kuma ba su cancanci yabo ba. Da sun cancanci zargi da azaba ta kama su tare da waɗancan masu kamun kifi, da sun cancanci a yabe su da an ambace su tare da waɗanda aka tsamar, an jainan lazina yanhauna anis su. To da haka sai aka yi shiru aka yi banza da su, wato ba su da matsayi, ba su ga danga, ba su ga dangi su. Haka waɗansu malaman suka faɗa. To wannan in ma mun ɗauki wannan tafsiri a matsayin shine abin da da yawa daga cikin waɗansu salaf suka rinjayar a tafsirinsu, to ko da hakan ya tabbata al'ummar baya, ba zai tabbata ba al'ummar yanzu. Mu al'ummar mu ta yanzu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana ganin ana laifi kuma ka ƙi hanawa a yi, tare da cewa ba wani abin da zai maka barazana ga rayuwarka ko dukiyarka inda ka hana ɗin, ƙin hanawar nan da kai shi ma kansa laifi ne. An gane ko? Ƙin hanawar nan shi kansa laifi ne. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misalin waɗanda suke laifi da waɗanda suke kallon ana laifi ba sa hanawa, kamar mutane ne suka shiga cikin jirgin ruwa, tafiya ta kama su. Waɗansu suna gidan sama, waɗansu suna gidan ƙasa. Wanda suke gidan ƙasa da sun buƙaci ruwa sai sun fito ta gidan sama, sannan su kan fito ruwa su koma inda suke a cikin ƙasa. Sai waɗannan na ƙasa ɗin suka cewa na saman, kai mun dame ku da yawan zirga-zirga, mu je mu dawo, mu je mu dawo, bari mu ɗan huda jirgin nan daga ƙasa sai ruwa ya riƙa shigo mana daga inda muke, shikenan mun huta. Manzo Allah ce idan sun ƙyale su sun huda jirgin nan daga ƙasa, me zai faru? Dukansu za su halaka, da na saman da na ƙasa. Amma in sun kame hannunsu fa sun hana su, dukansu za su tsira. To kaga wannan gajeren misalin da manzon Allah ya buga mana. Ashe idan ana barna ne su na ƙyale ban hana barna ba, wato kenan na yi tarayya cikin laifin. Amma sai in abin ya zanto akwai barazana game da rayuwata, akwai barazana a iya kashe ni. An gane ko? To wannan sai mutum ya ƙi abin a zuci, to wannan ita ce ƙarshen daraja ta imani da manzon Allah ya faɗa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu Biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Wannan daraja ta ƙarshe ta imani, daga ita sai babu, shine ka ƙi abu a zuci. Daga ita sai babu, dan manzo Allah ya faɗa cikin wannan hadisin, wa laysa wara'a zalika min al-imani habbatu khardal. Duk wanda bai ki barna a zuci ba, to bai da imani. Kana ganin ana shan giya, kana ganin ana shan, ana barasa, kana ganin ana zinace zinace, kana ganin ana barna, ko kin abin a zuci baka yi ba, ba ma ka hana ba, ka ki ma baka hana ba, baka ki a zuci ba, to babu imani tattare da kai. Haka manzon Allah ya nuna. To a nan gurin kawai abin da mutane ba sa so, wai baya so ya bata wani rai, dan me zan hana wani barna, mu je mu bata da shi. To da ka bata da shi da ka bata da mahaliccinka, wanne yafi maka sauƙi? Ai gara ka bata da dukkan duniyar nan gaba ɗaya. Yanzu kai gudun kar ka bata da shi, ka bata da Allah madaukakin sarki. Wajen shiryawa da Allah kuma ka bata da shi. Ba gara ka shirya da Allah ba so miliyan, ka bata da wancan ko da so miliyan 5 ne. Sai me? Dan ka bata da wani dan adam ba zai iya maka komai ba, sai abin da Allah madaukakin sarki maka. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Dan haka da yawa daga cikin wanda suke ƙoƙarin su hana barna, abin da suke jin tsoro ko talauci ko dauri ko kisa, ko kuma wanda yake baka zakka ya daina, ko wanda yake baka kwangila ya daina, ko wanda yake baka kujera maka ko umara ya daina. A madadin haka bari in yi shiru in ƙyale shi, mu rufa wa juna asiri. Shi ya rufa man asiri ya bani kujerar maka da umara in tafi, ne ya rufa masa asiri ya taɓar nasa, ya yi sata, ya yi zalunci, ya yi duk abin da zai. Shi yasa sai muka lalace. Amma in ba haka ba, ba gwamnan da baya da malami, ba chairman na local government da baya da malami, ba permanent secretary da baya da malami, ba ɗan kasuwan da baya da malami. In malaman nan da gaske ne malaman yin wa'azi ne da faɗakar da su gaskiya, waɗannan mutane da na zana za su yi zalunci? Za su saci dukiyar jama'a? In gaske ne duk wanda ya sauka a Government House, farkon abin da zai fara ya karanto ayoyi na Alkur'ani da hadisan manzon Allah, ya faɗakar da gwamna, ko ya in ya je chairman na local government ya faɗakar da shi, permanent secretary, minister, shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa, a ce haka za a yi, dan Allah za mu lalace. Amma duk wanda ya shiga ofishin chairman na local government ko ya je gidan gwamnati, da an shiga dama sai a ce salati 10 ga annabi. Ana wani barazana, wai salati 10 ga annabi, bismillah 19. To wai ba za a cika ɗaya ba ta zama 20. Wai lakani ne, akwai wani sirri a cikin 19. Ma'ana sai mai mulki ya fahimci da an yi wannan shikenan, Allah tsare mana kai, Allah taimake ka, Allah maka kaza. Ma'ana ba da laifin komai, addu'a ma ake masa, ba da laifi. To ya za a iya gane yayi barna? Kuma wanda ya masa wannan limami ne ko limamai ne na gari ko masu wa'azi ne ko masu tafsiri na gari, ya zai ya gane ya barna? Yanzu fa saboda lalacewar mu, malamai ake ɗauka kai Abuja su yi wa Obasanjo addu'a ya zarce. Obasanjo nan ba musulmi ba ne, ba abin da ya haɗa shi da Ka'aba, ba ya da alaka da Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma malamai na masa addu'a ya zarce. Sai a ba mutum fuloti a Abuja a wani ƙauye, sai kuma a turo inyamurin da zai sai fulotin. Abin da za a sayar miliyan 5 shi sai a saya miliyan 1.5, sai a kulle masa a cikin akwati, sai ya dawo gida yana ganin an gama masa gata. Wallahi akwai aiki a gaban mu. A nan gurin ba su yi wa shi kanshi Obasanjo gata ba, ba su yi wa Najeriya gata ba. Gatan da za a yi wa Najeriya, ya za a gyara Obasanjo? Ya zai ya gyaru ya zama musulmi? Ya zai ya kwatanta adalci? Ya zai ya daina barna? Gatan da za a yi wa jiha, ya za a gyara gwamna, a gyara shugaban kasa, a gyara ministoci, a gyara kwamishinoni, a gyara wane ne? Ba wai ta hanyar sai an zage su, an ci mutuncin su, an yi musu abin nan ba. A'a, karanto musu ayoyi a natse, a faɗa musu wajibin da yake kansu su yi. Ba wai sai na tada jijiyar wuya na yi faɗa ba, ba wai sai na yi zage-zage ba, amma dai in ja aya in fassara. Wai Mamman Shata ya ce a ja baki a fasa ba tare da jin tsoro. A ja aya a fassara, a ja hadisi a fassara daidai wa daidai, a faɗa mutum gaskiya, kuma a tsoratar da shi Allah, a tsoratar da shi tsayewa gaban Allah ranar tashin kiyama, a faɗa masa wannan ya ji. To sannan sai a ce kuma za mu maka addu'a Allah ya taimake ka kan abin da muka maka wa'azi ka ji ɗin nan. Insha Allah za mu maka addu'a Allah ya taimake ka kai adalci, ka tsare gaskiya, ka riƙe amana, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wallahi duk wanda aka yi wannan an yi masa gata. Obasanjo aka yi wa, a'a mataimakin shugaban kasa, a'a gwamna, kowaye aka yi wa an yi masa gata. Amma kawai shikenan da an shiga ofis din wani mai shikenan salati 10 ga annabi, bismillah 19, ya latifu 129, ya latifu, ya latifu, ya latifu, to me kace dan kace ya latifu 129? Ya latifu me? Kai ba ce ba ya latifu ba na rahama, ya latifu ba ni kyau, ya latifu ba ni kaza, kace da ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu. Kamar mutum sunan shi da kace Zaidu, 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 baka ce ba Zaidu taimake ni, Zaidu ba ni kaza, Zaidu zo ka raka ni wuri kaza, ya zai ya fahimce ka?
To haka kika kalli Allah kace ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu har 129, ya rahama. Baka ce komai ba, wallahi tallahi baka yi addu'a ba. Ya latifu, ya latifu, ya latifu 120, faɗin miliyan baka yi addu'a ba. Ya latifu me saukar mana da ruwa, ya latifu saukar mana da ruwa, ya latifu ba muka kame albarka, ya latifu haɓaka arzikin mu, ya latifu gyara tarbiyar mu, ya latifu yi mana kaza, ya latifu, baka ce komai ba ai. Wato kaga addu'ar ma tana buƙatar mu. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Sai muka sanya wannan uquba ta zanto nakalan, uquba ce wadda take zama wato azaba ce ta uquba lima bayna yadayha, ga abin da ya riga ya tun laifukan da suka yi, wa ma khalfaha, da kuma abin da ya cuɗanyi da ita laifukan da suka yi, wa mau'izatan lil muttaqin, kuma ta zanto wa'azi lil muttaqina, ga waɗanda suke masu takawa.